Shi sa duk abin da kake tunani a duniya, wallahi sai ka tashi. Babu wanda Allah ya fi so a duniya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ku duba irin wahalar da manzon Allah ya yi. Manzon Allah ya yi wahalhalu, an cutar da shi, an zalunce shi, ya je filin yaƙi, an ji masa ciwo, an yi masa jina-jina, ya shiga cikin wahalhalu masu ɗimbin yawa. Kuma Allah ne ya aiko shi, kuma Allah ne masa alƙawarin zai bashi nasara. Amma nasara ba zuwa ake a ɗora hannu a kan ƙirji ba a ce ana jiranta. Tashi ne. Kana babu wani abin da za ku roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala face Allah zai iya baka shi, don ba abin da ya gagara Allah ya bayar. Na sha faɗa a baya, babu abin da ya kai aljannar Allah daraja da ɗaukaka na girma na ni'ima. Amma an roƙi aljanna ya bayar. Akwai abin da ɗan adam zai roƙa bai bayar ba? Amma aljanna da ka roƙa aka baka, Allah ce limithli hadha falyamal al'amilun. Idan kana son ta, to aiki za ka yi. Man arada al-akhirah wa sa'alaha sa'aya, ita kake nufi, amma sai ka yi mata aikinta. To kuma sai Allah ya maka muwafaka, sai ka kai gaci. In ka ga mutum da arziki, Allah ne ya bashi, amma kuma arzikin ba ruwan sama aka yi duru ya ɗauka ba. Ɗan adam ne ya tashi ya nema, sai Allah ya masa taimako, sai ya samu. To kai ma lokacin da kake neman arziki, Allah ce fabtagu inda Allahi rizqa, sai ku nemi wannan arzikin a wurin Allah, shi Allah zai baka. Amma lokacin da kake neman arziki, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Juma'a sai faɗa mana wata magana, sai ce wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. In aka idar da sallah, to kowa ya watsu a doron ƙasa, a tafi a fita. Wabtagu min fadlillah, ku nema daga cikin falala ta Allah. Wadhkurullaha kaseeran, ku ambaci Allah da yawa wajen roƙonsa, la'allakum tuflihun, ko kwa samu rabota daga wannan arzikin da kuka fita ku nema. Ka roƙi Allah, ka fita kuma ka yi aiki. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, za mu ji mu je me a nan gurin. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya roƙi Allah ya tsare shi daga sharrinta. Zama yayi? Ba zama yayi ba. Ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ma kaza, shikenan sai ka zauna? A'a, yanzu kuma zaka tashi kai aiki. Wani irin aiki Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yayi? Shine Allah yake ba mu labari a nan gurin da kansa, yake cewa wastabaqal baba.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Wastabaqal baba, domin ta kulle ko ina a ƙofa. Dan Allah ya ce wa gallaqatil abwab, duk kofofin ta riga ta rufe su. Wa qala, ta ce haita lak, taho, halumma ilayya, ko hita lak, duk dai ma'anar ɗaya na. Ta'al, taho, lokaci yayi, babu komai, an rufe kofofi. Ya ce ma'azallah. Bayan ya nemi tsarin Allah, next gudu zai yi. Annabin Allah ne. Ba wai da ya tsaya ya ce ma'azallah shi kenan sai Allah ya kawo mala'ika, sai mala'ika ya zo ya kawo matar ya murɗe ta ya jefar guri ɗaya ba. Ba haka al'amarin Allah yake ba. Shi yasa al'amarin Allah aiki za ka yi. Shi yasa ko gida kake da shi, akwai addu'o'i da za ka yi Allah ya tsare ma gidanka. Amma Allah ya ce ka rufe ƙofa. Faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ka rufe me? Ƙofa, kada a shigo ma gidanka. Ba addu'a za ka yi ba ka bar ƙofar a buɗe. Idan kai haka baka fahimci waye Allah ba. Sai ka rufe ƙofa. In ka je can ɗakin shi ma sai ka me? Sai ka rufe. Kan nan ka samu kulki ka aje kusa da kai in case in wani ya faɗo. In ka ji gargar ka lalleka, ba lokaci ɗaya ba, sai ka ɗan zazzare idanu ka ga me yake faruwa. Idan wanda za ka iya fuskanta ne ka fuskanta, in wanda ba za ka iya ba ne kai ƙofa ta baya ka gudu. Shi ne cikakken imani, kana da wayo kenan, kuma ka fahimci waye Allah. Amma ka zauna ni duk abin da zai faru ya faru, a ka zan wawa kuma.